Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Wato za mu yi bayani dangance da wato wata tattaunawa ko wani bayani daga cikin abubuwan da mutane suke faɗa ko suke aikatawa. Shi ne ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, tunatarwa, mummunar magana da mutane suke faɗa, wadda ya kamata su daina faɗinta, ga ta kamar haka. Suna cewa, mun tafi ƙasashen musulmi sai muka samu musulmi amma ba mu samu musulunci ba. Sannan mun tafi ƙasashen kafirai sai muka samu musulunci a wajensu duk da ba mu samu musulmi ba. Malam Salihu Fauzan yana cewa, wato Malam Salih Fauzan ya ce, wannan maganar ba ta halatta musulmi na gari ya faɗe ta. Ya kuma ce, wanda ya fara faɗin wannan magana wato shine wani malamin ƙasar Masar mai suna Muhammad Abdu, mufti Masar mai ba da fatawa a ƙasar Masar. Fauzan yana cewa, wato Malam Fauzan yana cewa, musulmai sun fi kafirai duk yanda suka kasance, ko da kuwa an raunana su ba su da ƙarfi. Musulmi ko da fasiki ne mai saɓon Allah to ya fi kafiri, baya halatta a fifita kafiri akan musulmi har abada. Kasancewar kafirai suna cika alƙawali ko suna riƙe amana ba shi ke nuna sun fi musulmi ba, ko da ko musulmi suna saɓa, wato ko da ko musulmi suna saɓa alƙawali kuma suna cin amana. Sai dai yin hakan zunubi ne babba, ya kamata musulmi su kasance masu riƙo da wato masu riƙo da addininsu na musulunci sau da ƙafa. Wato su riƙe alƙawali kuma kada su ci amana, kada su zamo maƙaryata ko su zamo masu zalunci. Wannan duk musulunci ya hana aikata hakan. Akwai abubuwa da yawa da kafirai suke aikatawa na gari na ƙwarai, wanda asalinsu musulunci ne umarni da su, amma sai musulmi suka yi watsi da su, sai kafirai suka yi riƙo da su wajen zamantakewa. Wato musulmi sai suka yi watsi da su, sai kafirai suka yi riƙo da su wajen zamantakewa. Wato irin abubuwan da ake gani wato a halayya ta mutane a halin yanzu, wanda za ka isko an samu akasi. Abubuwan da ake gani wanda asalinsu musulunci ne umarni da su, sai aka bar su wato ga kafirai su suke ɗabbaƙa su, su suke aikatawa, sai musulmi suka kama wasu abubuwa daban suka bar abin da addininsu na musulunci ya umarce su da shi. Shi ne ya ce, akwai abubuwa da yawa da kafirai suke aikatawa na gari na ƙwarai, wanda asalinsu musulunci ne umarni da su, amma sai musulmi suka yi watsi da su, sai kafirai suka yi riƙo da su wajen zamantakewa. Misali kamar adalci, tausayi, taimako da faɗin gaskiya, cika alƙawali, riƙon amana da sauransu. Da musulmi sun yi aiki da su, da sai Allah ya taimake su a duniya ya ba su zaman lahiya, ya kuma kare su daga sharrin kafirai. Tana yiwuwa wannan shine sirrin zaman lahiya a ƙasashen kafirai, yayin da musulmi suke cikin tashin hankali wato a ƙasashensu, yayin da musulmi suke cikin tashin hankali da rashin zaman lahiya wato a ko'ina a duniya. Wato wannan dai wasu abubuwa ne wanda duk wanda yake tare da jama'a yakan ji irin wannan maganganu a tsakaninsu. Wato abubuwa da mutane suke gani ana yi na halayya da ɗabi'u, wanda yanzu mahi yawancin musulmi sun kama wasu halaye da ɗabi'u wanda ba musulunci ne umarce su a kansu ba. To shi ya ma har aka samu wasu daga cikin musulmin sai suna aibanta ma musulmi ‘yan uwansu ko su aibanta ma abin da musulmi suke yi.
Na ganin gashi musulunci ne umarni da duk wannan abubuwa da aka zano, wato na riƙe alƙawali, sannan na kuma riƙon amana, cika alƙawali, riƙon amana, gaskiya, da kuma adalci da tausayi da taimako da duk wata halayya wadda ake gani halayya ce mai kyau ta ƙwarai. To amma sai aka samu da yawa daga cikin musulmi ba ita suke aikatawa ba, sai suka kasance wato suna aiki da abin da ransu ya nuna musu, son ransu da abin da zuciyarsu take so. Ga gaskiya amma ba sa aiki da ita. Wanda wannan ya sa an samu daga cikin, wato yana daga cikin abubuwan da ƙasashen kafirai suke wato aibanta musulmi ko musulunci da su, ta yadda ake gani halayyar da musulmi suke nunawa sai a aibanta su da ganin cewa kawai musulunci ne umarce su da wannan, alhali kuma musulmin su ne suka jawo makansu wannan, wato su suka ƙirƙiro makansu wannan halayya. Musulunci yana yaƙi da duk irin wannan miyagun halaye da ɗabi'u da suke aikatawa, wanda ya kamata musulmi su kasance wato suna aiwatar da halayya ta gari, halayya ta ƙwarai, ta yanda har wani wanda ba musulmi ba zai sha'awar musulunci har ya musulunta. Domin ta hanyar halaye da ɗabi'u akan samu mutane da dama akan ja hankalinsu su shiga musulunci. To amma sai aka samu akasi, da yawa daga cikin musulmi wasu halayyar tasu ce da miyagun ɗabi'unsu ma yake kange wasu daga addinin ko ya hidda wasu idan sun shiga cikin shi. Saboda duk wanda ya shigo sabo yana ganin addinin ku na musulunci, sai yana ganin kuma ku kuna aikata wani abu saɓanin haka, to zai danganta abun ga musuluncin ne. Ko kuma wanda yake wajen musuluncin bai shiga ba, amma yana ganin halinku da ɗabi'unku, sai fassara cewa musulunci ne umarce ku da wannan. Kowane sai ya fassara ka da addininka. To alhali kuma abun ba haka yake ba. Musulmi da dama yanzu sun yi riko da miyagun halaye da miyagun ɗabi'o'i, musamman ɓangaren zaman lahiya. Yanzu ku ga irin yadda ake samun matsaloli na zaman lahiya a ƙasashe na musulmi. Mahi galibi ƙasashen musulmi can ne ake rikici, tashin hankali, faɗace-faɗace, kashe-kashe, yaƙi na ba gaira ba dalili, kisan kai ba gaira ba dalili. Amma ku dibi ƙasashen arna, ƙasashen kafirai, mahi galibin su cikin zaman lahiya suke, cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ga mu, mu ne musulmi, amma mu ne da tashin hankali, mu ne ba ma zaman lahiya, mu ne a tsorace kullum, mu ne ake kashe-kashe ƙasashen mu. Amma kafirai suna can hankalin su kwance, suna cikin natsuwa da zaman lahiya. To tana yiwuwa wannan shine wato wani abu wanda za a iya cewa ya zama musu kamar kariya a ƙasashensu, domin shi wato duk wanda ya zama mutum na gari, ya zama mai gaskiya, ya kyautata mu'amalar shi, ko da ba kafiri ba ne, Allah yakan taimake shi a rayuwar shi ta duniya. Yanzu ga yadda ake ganin halayyar nan tana wakana a ƙasashen kafirai, ta riƙon amana, ta cika alƙawali, ta gaskiya, ta adalci, ta tausayi, ta taimako, da duk wasu halaye na ƙwarai da ake ganin su a ƙasashen arna suna ɗabbaƙa su, yakan iya sa ya zamo dalili na su zamna lahiya, Allah kawo musu kwanciyar hankali da natsuwa, tunda suna aikata wani abu wanda asalin shi shari'a ce ta umarta da shi. Ko da ba musulmi ba ne, amma suna aiki da abun da musuluncin ne ya yi umarni da shi. Amma kuma ko da ƙasashen musulmi ake rashin zaman, ake rashin adalci, ake rashin tausayi, ake rashin gaskiya, ake ci amana, ake saba alƙawali, ake duk wani abu wanda bai dace ba, to wannan ba zai hana kuma Allah jarabci musulmi ba da matsaloli na rayuwa, kuma ya kawo musu tashin hankali da jarabawoyi kala daban-daban. Domin wato ko da za su dawo bisa ga hanya ta ƙwarai kenan, su kama addinin su da gaskiya. To duk da dai wannan abun da yake wakana, Malam Fozan ya ɗan ja hankalin mutane da suke yin maganganu na cewa wato ana ganin kawai ƙasashen kafirai da kuma su kafiran kawai sun yi ƙasashen musulmi ko sun yi musulmi a yanda ake gani wato a zahiri kenan. Har ma suke ganin cewa suke fassara da cewa wani kafirin ya yi wani musulmi, ko wasu ƙasashen na kafirai sun yi wasu ƙasashen na musulmi, wanda wannan kuskure ne, kamar yadda malam ya yi bayani cewa bai halatta ba duk yanda musulmi ya lalace a riƙa fifita kafiri akan shi.
Ko a riƙa fassara cewa ƙasashen kafirai sun yi na musulmi. Sai dai a ce su musulmin sun yi rauni kuma sun yi wato sakaci ga addininsu. Wannan kuma tsakaninsu da Allah ne, ba zai ƙyale su ba. Middin suka bar addininsu dole sai ya jarraba su da fitintinu daban-daban. Amma dai duk da halin da suke ciki, kasancewarsu sun yi musulunta, sun yarda da Allah, to Allah ya yi son su akan kafirai, kuma ya yi fifita su a wajen shi bisa ga kafirai. Kafiri duk gaskiyar shi da riƙon amanar shi da adalcin shi, matuƙar bai musulunta ba, to wannan ba zai amfane shi ba a rayuwar shi ta lahira. Amma a duniya zai iya samun wata cin nasara a rayuwar shi ta duniya, sai dai lahira baya da wani sakamako na gari. To shi yasa malam ya ce bai halatta a fifita wato kafirai akan musulmi ko ƙasashen kafirai akan ƙasashen musulmi don ganin wasu halaye da ɗabi'u da suke aikatawa a can wanda ba a aikata su mahi yawancin ƙasashe na musulmi ko kuma cikin musulmi. To dai ya kamata musulmi su yi riko da addinin su, su kama shi da hannu biyu, su zama masu gaskiya, masu amana, masu cika alkawali, masu adalci, masu tausayi, masu taimako, masu duk wata ɗabi'a ta gari wato wadda musulunci ya zo da ita. Wanda wannan abubuwa duk asalinsu addini ne ya kawo su. Da kamin musulunci ya zo ba a san su ba, da musulunci ya zo ya zo da su. Amma musulmi na farko sun riƙa su, sun yi aiki da su, kuma Allah ya ba su kwanciyar hankali da zaman lahiya da natsuwa. Amma musulmi na yanzu sai aka samu wato suna da son rai mahi yawanci da kuma son zuciya. A gaskiya ba ita suke so ba, sai suna biyar abin da ransu yake so. To kuma shi zai sa dole su shiga matsaloli da fitintunu na rayuwa matuƙar ba su dawo ga addininsu ba. Wannan dai tunatarwa ce daga Malam Fauzan a taƙaice a bayani na cewa bai kamata a fifita kafiri akan musulmi ba, duk yanda kuma musulmi ya kasance ya kai ga lalacewa. Sannan duk yanda kafiri ya kai ga kamanta wani abu na gari, yana na a matsayin shi kafiri, matuƙar bai musulunta ba, ba zai samu wata rahama da gafara ba. Musulmi kuma duk yanda ya lalace yana fatan rahama da gafara a wajen Allah, da Allah su sai gafarta mishi ba tare da wani wato ya kama shi ba. In kuma ya ga dama ya kuma mishi azaba da daidai laihin abin da ya aikata. Amma dai a ƙarshe zai samu rahama da gafara a wajen Allah, domin Allah yana gafarta komi idan ba shirka ba ne. Idan har wato ya so yakan gafarta duk wani zunubi wanda ba shirka ba idan ya ga dama ga wanda ya so. Kuma ga wanda kuma ya so sai ya jarabe shi ko kuma ya kama shi da wannan laihin dan ya wanke shi daga zunubi, a ƙarshe ya gafarta mishi ya sanya shi aljanna. Muna roƙon Allah gyara mana halayenmu, ya kawo mana zaman lahiya a ƙasashenmu na musulmi, ya kuma kare musulmi da musulunci da musulmi a duk ƙasashen duniya. Wannan dai shine ƙarshen bayanin namu wato a wannan lokaci insha Allah. Shine ya ce fassara daga ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, ɗan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Ma'assalam.